Like you know, it's a national protest. And
Kamar yadda ka sani, zanga-zangar gama gari ce, ƙungiyoyi daban-daban da ɗaiɗaikun mutane sun ɗauki haramar fantsama kan tituna. Na yi ta tattaunawa da wasu ƙungiyoyi huɗu kuma duk an amsa kira. Shirin na gudana cikin tsari.
So planning is going fine and going well. Well, we personally, we are used to it. We have been protesting in this country for years. And we
Mun saba samun barazana tsawon shekaru, amma hakan bai hana mu fantsama kan tituna ba. Muna faɗa wa 'yan Najeriya cewa kar su ja da baya. Wannan barazana ba za ta firgita mu ba, kuma ba za ta yi aiki ba a wannan lokacin.
We are used to it. It's a normal gimmick by the government to demobilize people, which will not work at this time. Hoodlums do not need to hijack any protest. Hoodlums are hoodlums. Hoodlums are
Babu buƙatar 'yan jagaliya su mamaye zanga-zangar. 'Yan jagaliya 'yan jagaliya ne, sun saba tayar da zaune tsaye, ba sa buƙatar zanga-zanga kafin su yi taɓargaza. Akwai 'yan jagaliya tun kafin Tinubu ya zama shugaban ƙasa. Ka je wasu jihohi, ana kashe-kashe a arewa da kudancin ƙasar, kuma hakan ba shi da alaka da zanga-zanga, duk da cewa suna kai hari kan barikokin sojoji da ofisoshin 'yan sanda. Idan 'yan jagaliya suka yi ɓanna, jami'an tsaro su cafke su saboda ba sa cikin masu zanga-zanga.
Hoodlums go and do their crime, and the police and security agencies should go after them. They are not protesters. First of August is a go.
1 ga watan Agusta za mu fito, babu ja da baya a ɗaukacin ƙasar, kuma buƙatunmu a bayyane suke. Gwamnati za ta iya fara aiwatar da buƙatunmu cikin gaggawa. Idan mutane suka gamsu, za su janye daga kan tituna.
These are the things we are talking about. We are not calling protest because of want to joke. It's a serious issue and the government must handle it.